إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri a gidan wannan TV mai albarka, Wisal Hausa TV. Wannan shiri, shiri ne mai taken Addinin Allah. Shiri ne wanda zai rinka kawo muku insha Allahu ta'ala bayanai akan musulunci da kuma dalilai daga Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam waɗanda suke bayyana muhimmancin wannan addini ga mutum. Sa'annan kuma a gefe guda za su nuna maka yanayin yadda wannan addini ya zama addinin gaskiya, yanayin yadda wannan addini ya zama addinin Allah, addinin kalma guda ɗaya wacce ita ce kalmar da mutum zai iya shiga wannan addini. Sa'annan kuma shiri ne wanda zai fito maka da waɗansu ɓangarori da dama waɗanda suke nuna yanayin yadda wannan addini ya zama fiyayye, ya zama bayyananne, ya zama addini gamamme, sa'annan kuma ya zama addini wanda yake dawwamamme, wanda shi ne addini wanda ya cancanta kuma ya zama wajibi ga dukkan wani ɗan adam ya ɗauke shi a matsayin addini wanda zai rinka bautawa Ubangijinsa da shi. Daman dai kamar yadda kuka sani ne, abinda Ubangiji ta'ala ya sa ya halicci aljanu da mutane shine don su bautawa Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci aljanu da mutane ba face sai don su bauta mini. Ta yaya za mu bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki? Shin kowa zai bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki ne ta irin hanyar da yake so? Shin kowa zai bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki ne da irin son zuciyarsa da abin da zukatansu suka raya musu? Ko kuma akwai wata hanya ta musamman wacce Ubangiji ta'ala ya ware ta a matsayin hanya ingantacciya kuma hanya ta gaskiya, wacce ita ce kaɗai hanyar da idan mutum ya bi ta zai samu tsira? Wannan shine abin da za mu tattauna a wannan shiri mai albarka. ‘Yan uwa, addinin Musulunci shine addinin gaskiya kuma shine addini guda ɗaya tilo wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi a matsayin addini wanda mutum idan bai yi wannan addinin ba har Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari ya rayu a nan duniya, sa'an nan kuma ya bar duniya bai zama musulmi ba, to Ubangiji ta'ala zai dawwamar da wannan bawa a cikin wutan jahannama. Allah Maɗaukakin Sarki ya sauwake. Sa'an nan musulmi kuma su ne mutanen da Ubangiji ta'ala ya zaɓa, kamar yadda dalilai insha Allahu ta'ala za su zo a nan gaba. Da ni da ku, dukkan wani wanda ya yi tunani zai fahimci cewa ba zai yiwu a hankalce Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko addinai daban-daban a bayan ƙasa ba kuma dukansu su zama gaskiya. Wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba, ya saba wa sunna na Ubangiji ta'ala. Dole ne ya zama abin da Ubangiji ta'ala yake so bayyananne ne, kamar yadda kuma abin da Ubangiji ta'ala baya so shi ma ya zama abu ne wanda yake bayyananne. Abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so shi ne ka bi shi, ka masa ɗa'a, sa'an nan kuma ka yi ɗa'a wa manzanni wanda Allah Maɗaukakin Sarkin yake turowa. Hakan kuma ba zai samu ba sai ka bi wata hanya ta musamman. Wannan hanya ce wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzanni tun daga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam har zuwa ƙarshe, shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da bayani na musamman.
Wanda wannan bayanin zai bayyana maka cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓe wata hanya ta musamman da za a bauta masa a lokacin da ake rayuwar duniya. Wannan hanya kuwa ita ce za ta zama hanyar tsira a lokacin da mutum ya bar duniya. Saboda ba wai nan ɗin ne kaɗai ba, akwai rayuwar nan, ita ce rayuwar duniya, wacce a nan ne ake shuka abin da za a girba. Idan aka je can rayuwar lahira kenan, a lokacin ne mutum zai tabbatar da aikin da ya yi ko kuma ya tabbatar da irin addinin da ya yi a nan duniya. Zai iya yiwuwa a nan kam ya raya wa mutane ko ya raya a zuciyarsa ko kuma ya faɗa a bakinsa cewa addinin da yake shine addinin gaskiya, amma abu ne wanda yake tabbatacce a wurin Ubangiji Ta'ala cewa babu yanda za a yi Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa abu da kishiyansa kuma su zama hukuncinsu ɗaya ne. Babu yanda za a yi Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa musulunci da shirka wa Allah Maɗaukakin Sarki ko kafircewa hanyar Ubangiji Ta'ala, kuma ya zama makomar musulmi ita ce makomar wanda ba musulmi ba. Wannan abu ne wanda ya saba wa hankali. Don haka ne ma Ubangiji Ta'ala ya halicci wuta ya kuma halicci aljanna. Me yasa aka halicci wuta? An halicci wuta ce don an tanadar da ita ga mutanen da suke bijirewa umarni na Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda Ubangiji Ta'ala ya halicci aljanna ne don ya tanadar da ita ga mutanen da suke masa ɗa'a da kuma manzanninsa. Don haka a cikin wannan shiri mai albarka za mu tattauna da ku bi idnillahi ta'ala akan wannan matsalar. Idan muka dawo batun abin da ya shafi musulunci, me yasa musulunci ne kaɗai addinin da mutum zai yi a lokacin da yake raye? Wannan amsa da mutum zai bayar akan wannan tambaya da na yi, tabbas amsa ce da take kunshe da wasu matsaloli. Matsala ta farko, abu na farko shine zan yi musulunci ne saboda musuluncin nan shine addinin da ya daidai da asalin halittan ɗan adam. Mutum zai iya tambayar ka, ɗan uwa, me ake nufi da halittar ɗan adam? Sai ka ce masa ya tabbata Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama a cikin hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi kama tuntaju albahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a. Sai Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa waqra'u in shi'tum fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah. Wannan hadithi ne wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, wanda wannan hadithi ne da yake nuna cewa addinin musulunci addini ne wanda yake daidai da asalin halittar ɗan adam. Tun lokacin da ɗan adam yake cikin mahaifiyarsa, Ubangiji Ta'ala ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz cewa wannan ɗan adam ɗin shaƙiyi ne shi ko kuma mai rabo ne shi, sa'idi, kamar yadda ya zo a cikin hadithi ingantacce daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Don haka abin da yake tabbatacce ga dukkan wani ɗan adam a lokacin da ake haihuwarsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ana haihuwarsa ne akan fitra, ma'ana akan musulunci da kuma hanya madaidaiciya. A lokacin da za a haifi yaro yana jariri, to a wannan lokacin bai san wani addini ba. Fa abawahu yuhawwidanihi, iyayensa guda biyu su ne za su mai da shi ba Yahude, wa yunassirani, ko kuma su mai da shi ba Nasare, wa yumajjisani, ko kuma su mai da shi ba Majuse. Kamar yadda za a haifi dabba, za ka ganta an haife ta da cikakken halitta a lokacin da aka haife ta, amma daga baya idan wani aibi ya same ta, za ka samu ko kunnenta a yanke, ko ƙafarta ta zama gurguwa, ko kuma wani ɓangare na jikinta a yanke. Sai Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa Idan kuna so ma ku karanta mana wannan ayar. Ubangiji ta'ala yana cewa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah. Shi wannan addinin musulunci shine fitran da Ubangiji ta'ala ya halicci mutane a kai. Shine addinin da Ubangiji ta'ala ya halicci mutane tun asalin halitta. Da za a bar mutum ya zaɓi addini ba tare da tasirin wani abu na waje ba, to da addinin musulunci zai zaɓa. Don haka wannan yana daga cikin sabbuban da ya sa mu muke ɗaukan addinin musulunci a matsayin shi kaɗai shi ne kaɗai addini. Don haka ne ma Ubangiji ta'ala ya yarda da wannan addini na musulunci a matsayin addini da za a bautawa Allah ta hanyarsa. Allah maɗaukin sarki yana cewa inna dina inda Allahil islam. Lalle fa addini a wurin Allah maɗaukin sarki shine musulunci. A wata ayar Ubangiji ta'ala yana cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dukkan wani wanda ya nemi ko kuma ya bi wani abun da ba wani addinin da ba musulunci ba, to Allah maɗaukin sarki ya ce falan yuqbala minhu, ba za a taɓa karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sa'an nan kuma a ranar lahira wannan mutumin da ya yi wannan addinin da ba musulunci ba, to Allah maɗaukakin sarki a ranar lahira zai sanya shi cikin asararru. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa wa hadha khabarun bi ma'na al-amri kama annahu 'amun fil awwalina wal akhirin. 'Amun fil awwalina wal akhirina. Wannan faɗin Allah maɗaukakin sarki wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, dukkan wani wanda ya nemi ko ya bi wani addini wanda ba musulunci ba, to ba za a karɓa masa ba. Labari ne, amma kuma ma'anansa ana nufin umarni, ma'ana ana nufin ku bi musulunci kaɗai, kada ku bi sauran addinai, kada ku bi dukkan wani abun da ba musulunci ba. Kamar yadda wannan umarni ne wanda Allah maɗaukin sarki ya yi wa mutanen farko, kuma Allah maɗaukin sarki ya yi wa mutanen ƙarshe. Babu abin da zai gyara mutanen farko sai abin da zai gyara mutanen ƙarshe. Babu abin da zai gyara mutanen ƙarshe sai abin da zai gyara mutanen farko. Ibn Hajar rahimahullah a cikin Fathul Bari yana cewa al-kufru laysa min dhatil mauludi wa muqtada tab'ihi, bal innama hasala bisababin kharijiyyin, fa in salima min dhalika as-sabab istamarra ala al-haqq. Yake cewa kafurcin bai daga cikin zatin wanda za a haifa lokacin da aka haife shi, baya daga cikin ɗabi'arsa ta asali. Abin da ya faru shine wannan kafurcin da ya same shi bayan an haife shi ya faru ne saboda wani sababi na waje. Innama hasala bi sababin kharijin, ya faru ne saboda wani sababi na waje. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari cewa mutum zai tsira daga wannan sababin, to istamarra alal haqq, sai ya tabbatu akan gaskiya, sai ya zama mutum yana kan addinin musulunci, mutum ya zama yana kan addini na gaskiya. Al-Imam Tibi yana cewa wal muradu tamakkunun nasi min al-huda fi asli al-jibillati wat tahayyu'u li qabul ad-dini, falau turika al-mar'u 'alayha lastamarra 'ala luzumiha wa lam yufariqha ila ghayriha, li'anna husna hadha ad-dini thabitun fi an-nufus wa innama ya'dilu anhu li'afatin min al-afati al-bashariyati kat-taqlid. Yake cewa abinda hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda na ambata a baya yake nufi shine an ba wa mutane cewa an nuna musu cewa ga hanyar gaskiya ga kuma hanyar shiriya a asalin halitta, kuma an seta su wajen karɓar gaskiya. Da za a bar mutum shi kaɗai akan hanyar, to da ita wannan hanyar zai bi, hanyar Ubangiji ta'ala. Saboda kyan addinin musulunci tabbatacce ne a cikin zukata, babu wani abin da zai kautar da mutum sai dan wata cuta ta waje. Amma asalin addini da kuma asalin zukata abu ne wanda yake abu guda ɗaya wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mutane kuma ya halicci mutane a kai. Sannan kuma alfitra da ake nufi a cikin wannan hadithi shine asalin halittan da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutane tun suna cikin iyayensu, kamar yadda al-Imamul Maziri ya faɗa.
Wannan shine abin da ake halittar mutum a kansa har zuwa lokacin da za a samu canji na barin addini. Sa'an nan a wani hadithin shi ma dai daga Abu Huraira radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummati yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa na rantse da wanda nafs ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama take hannunsa, ma'ana ya rantse da Allah maɗaukakin sarki kenan, babu wani daga cikin al'umman nan da zai ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, sannan kuma ya mutu bai yi imani da abin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ba, face sai ya zama ɗan wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kenan bin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake na wajibi. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu na cewa musulunci kadai shine addini kuma shine abin da ya zama wajibi ka bi a matsayinka na wanda Allah maɗaukakin sarki ya halitta, shine saboda addinin musulunci addini ne cikakke, bai da wani naƙasu kuma bai da wani aibi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da dukkan wani sako. Kamar yadda muka sani, Ubangiji ta'ala shi ya turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da wannan addini, shi ya aiko sako na musulunci zuwa ga halittu. Don haka mu musulmi mun shaida cewa addinin musulunci addini ne cikakke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Ubangiji ta'ala, sannan kuma wannan saƙon bai buƙatan wani ƙari daga wajensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar ku da akanta baida, na bar ku akan tafarkin musulunci da tafarkin shari'a, hanya ce wacce take faraƙal, babu wani wanda zai kauce akan wannan hanyar sai halakakke wanda Allah maɗaukin sarki ya nufin halakarsa. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu daga halaka. Sa'annan Allah maɗaukin sarki yana faɗa cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yau na cika muku addininku, sa'annan kuma na cika muku ni'imata. Wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na yarda muku da addinin musulunci ya zama shine addinin da za ku yi bauta wa Allah maɗaukakin sarki ta hanyarsa. Malamai suka ce Ubangiji ta'ala ya yi amfani da kalmar akmaltu a wajen addini saboda ya nuna cewa addinin musulunci 100% ya cika, babu wani naƙasu ko kuma ragowa a cikinsa. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya amfani da kalmar atmamtu akan abin da ya shafi ni'ima, saboda a haƙƙin ɗaiɗaikun halittu ba zai yiwu Ubangiji ta'ala ya cika wa mutum ni'ima 100% ba. Shi yasa a dangane da abin da ya shafi addini sai Allah maɗaukin sarki ya danganta muku addinin, ya ce dinakum. Saboda me? Saboda ku ne kuke yin addinin, kuma babu wata riba da Ubangiji ta'ala zai samu idan mutum ya fanɗare. Babu wani riba da Allah maɗaukin sarki zai samu idan mutum ya setu akan hanya. Idan ka setu, ribar taka ce. Sa'annan kuma idan mutum ya fanɗare, nan ma dai asara da bala'i da kuma bune a kansa zai koma. Shi yasa sai Allah maɗaukin sarki ya danganta muku addinin, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Batun ni'ima kuma, saboda ni'ima Ubangiji ta'ala shine mai ikon yi shi kadai, sai ya danganta wa kansa, sai ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata. Don haka addinin musulunci addini ne cikakke, bai bukatan ƙari. Shin wanne kake so? Kana son abun da bai bukatan ƙari ne, ko kuma za ka je ka nemo abun da ba ma za a iya cewa ya yi kusan cika ba, sai dai a ce abu ne wanda asali ma waɗanda suke riƙo da shi su kansu ba su nitsu da shi ba. Dukkan wani abin da ba musulunci ba, To tsakani da Allah, da za ka ware kanka da kai da wanda yake wancan addinin ka tambaye shi tsakani da Allah, har a cikin zuciyarsa ya yarda da wancan addinin, za ka samu bai yarda da addininsa ba. Amma musulmi fa ya yarda da addininsa. Dalili na uku wanda yake nuna cewa lalle musulunci shine kaɗai addini kuma shine kaɗai abin da ya zama wajibi dukkan wani ɗan adam ya bi, shine waɗansu dalilai na ilimi da waɗansu bayanai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarinsu. Tun lokacin Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, to waɗannan abubuwan gashi nan suna faruwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su, kuma waɗannan abubuwan suna faruwa yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Idan ba gaskiya ba ne kai ɗan uwa, ta yaya mutum zai faɗi abu kuma abin ya faru? Ashe kenan akwai wanda ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin faruwan waɗannan abubuwa. Wane ne ya ba shi labari? Shine Ubangiji Ta'ala, wanda kuma shine za a bauta wa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani abun bauta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa a ƙarshen zamani za a yawaita girgizan ƙasa, za a yawaita mata za su yawaita, za a yawaita gini mai tsayi. Sa'an nan kuma a ƙarshen zamani fitintinu za su yi yawa, za a yawaita kisa, wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba, wanda ya yi kisan shi ma kansa bai san me yasa ya yi kisan ba. Fitintinu za su yi yawa, alamomin tashin kiyama za su bayyana. Sa'an nan hatta a cikin abubuwan da mutane suke yi na ayyuka ma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abubuwa da dama waɗanda mutane bayansa za su aikata, kuma abubuwan suna faruwa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su. Ɗan uwana mai sauraro, ashe kenan addinin kan nan da kake kai shine addinin gaskiya, kuma addinin kan nan da kake kai kar ka yadda ka kauce. Kaga dai kaɗan daga cikin kyan wannan addini, addini ne wanda yake fari, wanda yake bayyananne. Idan aka ce maka ga rana ta fito, ba a buƙatan sai an baka dalili. Dalili na huɗu wanda yake nuna cewa lalle addinin musulunci addini ne wanda yake bayyananne, kuma addini ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, shine idan ka haɗa tsakanin addinin musulunci da sauran shari'o'i da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko a al'ummai da suka shuɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine cikamakin annabawa, amma gabaninsa akwai waɗansu annabawa da suka zo. Waɗannan annabawa da suka zo sun zo ne da waɗansu saƙonni daga Allah Maɗaukakin sarki. Saƙo na farko da suka zo da shi shine a kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, kar a haɗa shi da wani a wajen bauta. Sa'an nan bayan wannan tauhidi da kaɗaita Allah, sun zo kuma da waɗansu saƙonni na magance dukkan waɗansu laifuffuka da al'ummansu suke yi. Misali a fili shine misalin Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Bayan ya gaya wa mutanensa cewa su bauta wa Allah, kar su haɗa shi da wani a wajen bauta, kun ga kuma sai ya gaya wa mutane cewa abin da suke yi ɗin nan fa na aikata mummunan aiki na ƙoƙari da kuma yin sha'awar namiji alhalin ga mata, wannan abu ne wanda yake zunubi ne. Atatuna dhukrana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Atatuna dhukrana min al'alamin, kuna ji za ku zo ku rinka zakewa maza, alhalin kuma kuna barin tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Kai, gaskiya ku mutane ne waɗanda suke da wuce iyaka, mutane ne waɗanda suke barin dokokin Allah. Kun ga wannan Annabi Lutu alaihi salatu wassalam Al'ummarsa abin da ya magance bayan tauhidi shine luwaɗi. Annabi Salih alaihi salatu wassalam bayan tauhidi ya magance mas'alar tauye mudu. Auful kaila wala takunu minal mukhsirin wazinu bil qistas al mustaqim. Sa'annan haka nan dukkan waɗansu annabawa da suka zo sukan samu wani laifi ko kuma wata cuta ta zunubi wacce take da alaƙa da abin da mutanensu suke aikatawa, sai su magance wannan cuta. Amma Allah maɗaukin sarki cikin ikonsa sai ya zama addinin musulunci, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma shari'ar ƙarshen zamani, shari'a da ta zo ta ƙarshe, sai ta zama tunda ita ce hanya wacce Allah maɗaukin sarki ya sanya ta a matsayin abu na ƙarshe wanda dukkanin mutane za su bi shi tun farko lokacin da aka zayyana musu hanyar har zuwa na ƙarshen mutumin da za a halitta a har a ƙarshen duniya. Sai Allah maɗaukin sarki ya sa addinin musulunci addini ne wanda shi kuma ya zo da magance komai. Dukkan waɗancan laifuffuka na annabawa da suka yi hani a kansu a baya, dukkaninsu suna cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da su. Addinin musulunci ya yi hani a bar waɗannan abubuwan. Kaga idan muka ɗauki misalin luwaɗi, namiji ya zakkewa namiji, sai kaga cewa abu ne wanda yake da matuƙar abu mamaki a ce a samu namiji wai har ya yi sha'awar namiji. Kaga ba a samu wannan ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gashi nan Allah maɗaukin sarki ya zo da shi a cikin Alkur'ani, kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam su tabbatar da haramcinsa da kuma mummunan makoma da Ubangiji ta'ala ya tanadar wanda yake irin waɗannan ayyuka. Ashe kenan addinin musulunci addini ne da ya tanadar da wani magani na waɗansu cututtukan da za su zo hatta bayan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ɓangare na farko na alaƙa tsakanin addinin musulunci da sauran shari'o'i da suka gabata. Ɓangare na biyu shine sauran shari'o'i da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu idan Allah maɗaukin sarki ya yi nufin aiko waɗannan manzanni ɗin suka gama kira zuwa ga hanyar Allah maɗaukin sarki, sai ka samu waɗanda suke bin waɗannan annabawa ɗin da manzanni, za ka samu waɗanda suke bin su kaɗan ne. Za ka samu waɗanda suke bin su kaɗan ne. Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin wama kana rabbuka liyuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun. Kaga sai Allah madaukin sarki ya ce illa qalilan mimman anjayna minhum. Sa'annan kuma idan suka bijirewa hanyoyin da su annabawa suke kiransu gare shi, sai Allah maɗaukin sarki ya halakar da al'umman da suka yi taurin kai, ya halakar da kuma ya tsirar da waɗanda suka bi abin da Allah maɗaukin sarki yake so. ‘Yan uwana masu kallo da sauraro, insha Allahu ta'ala a zagaye na gaba da ni da ku za mu ga yanayin yanda addinin musulunci ya zo da waɗansu dalilai waɗanda suke nuna falala da kuma darajar musulmi da yanayin yadda suka riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin abin koyi. Insha Allahu ta'ala sai zuwa zagaye na gaba, ina fatan zan barku a cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.